Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta BMY TV. Idan wannan ne zuwan ki ko zuwan ka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu gabatar muku da wani sabon littafi mai suna Auren Raba Gardama, wanda Mamuje ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Auren Raba Gardama ya ƙunsa. Bismillahirrahmanirrahim. Motoci ne guda uku ƙirar C-Class 217. Baƙaƙe suna sheƙi ke tafiya akan titin Airport Road. Bayan sun ɗauko gimbiyar familin nasu gaba ɗaya, wadda ta shuɗe shekaru masu ɗan yawa ba ta tare da su, wato Laila Ali Modibo. Laila shine cikakken sunanta na yanka, wadda ta kwashe shekara 10 kenan rabonta da ƙasarta ta haihuwa Najeriya. Tana zaune a Sterling City da ke ƙasar Amerika, tare da wadda take kalla a matsayin mahaifiyarta, wato mom ɗinta. Mom ɗin ba ita ta haife ta ba, ƙanwar mamanta ce da ta rasu tun tana ƙananan shekaru. Zamanta a can ya samo asali ne bayan mahaifiyarta ta rasu tun tana shekara 8. Mahaifinta Justice Aliyu Modibo yana tsananin ƙaunarta saboda ita kaɗai matarsa ta bar masa. Haka ma kakanta Alhaji Muhammad Modibo yana tsananin ƙaunarta fiye da sauran jikokinsa, saboda tsananin ƙaunar da yake wa mahaifiyarta kafin ta rasu. Saboda ta kasance surika kuma 'ya mafi shiga ransa, don tsananin biyayyarta da tsananin haƙuri da natsuwarta. Yayin mahaifanta biyu, Alhaji Nasir Modibo da Alhaji Abdulkarim Modibo, tare da matayensu suna ƙaunarta sosai saboda tarin dukiyar da mahaifinta yake da ita fiye da su. Haka ma mahaifiyarta ta bar mata ɗimbin tarin dukiya. Alhaji Muhammad Modibo shine asalin komai, wato mahaifin iyayensu, kuma kakansu wanda shine ya haifa 'ya'yansu uku rak a duniya. Alhaji Nasir Modibo shine babba, yana da 'ya'ya uku, Jabir, Siyama, Aishat. Sai Alhaji Abdulkarim, shi kuma yana da 'ya'ya biyu, Zubairu da Hayat. Sai Justice Aliyu Modibo shine ƙarami, shi kuma yana da 'ya ɗaya tak, ita ce Laila. Gabaki ɗaya iyalan a guri ɗaya suke zaune domin kuwa gidajensu a jere suke. Cikin gate ɗaya wanda yake ɗauke da manya-manyan gidaje da suke da hamshaƙan masu arziki. Duk da ko a hakan na Justice Aliyu ya fi na sauran 'yan uwan nasa girma. Bakin wani katafaren gate motocin suka tsaya, motar farko ta yi horn har sau biyu amma shiru, ba a buɗe gate ɗin ba. Sai ma shiru kamar babu alamar mai gadi a gurin. Hakan yasa ake ta ƙara danna horn ɗin motar cikin ƙosawa. Tun da aka ɗauko ta daga airport waya take da mom ɗinta da ta bari can America. Jin horn ɗin yayi yawa yana damun wayar da take, cikin ɗan takaici ta datsa kiran tana kallon gate ɗin gidan. Cike da mamakin yadda ake horn amma ba alamar mai buɗewa.
To ko ina da alama mai gadin gidan kamar bai san aikinsa ba. Siririn tsaki ta ja tana yamutsa fuska saboda cikin ɓacin rai da ɗan ƙaramin sauti ta furta, "Useless and lazy people everywhere." Dadinta da ke gefen ta zaune yana waya ya datsa kiran saboda ganin tana yamutsa fuska da kuma jin abin da ta faɗa. Ya kuma san halin ‘yarsa sarai tunda duk bayan wata 3 sai ya ziyarce su a can Amerika. Ya san tana da saurin fushi da rashin ɓata wa kai lokaci. Komai akan lokacinsa take yin sa saboda sanin kai da ƙa'idarta da take ganin kamar duk mai wasa da su al'amura na aiki to bai shirya rayuwa ba. Gyara murya ya kafin ya kalli gate ɗin ta cikin motar yana mai da kallonsa kan direba da ke tuƙa motar ya ce, "Nuhu, ka fita ka duba ko Yasir mai gadi baya kusa. Don na tabbata baya barin gurin aikinsa ba dalili ko larura mai ƙarfi." Bai ƙarasa rufe baki da maganar ba aka wangala babban ƙaton gate ɗin gidan ta ciki. Cikin natsuwa ya ce, "Yauwa, ga ma Yasir ɗin nan." Cikin babban makeken harabar gidan Nuhu yayi da motar. Yana daina danna hon ɗin da ya san tabbas yana sake ɓata ran baƙuwar ƙasar wajen, saboda yana iya jiyo yadda take sakin tsaki a hankali. A yangance cikin natsuwa da sanyinta ta ɗago kai zuwa ga mai gadin. Don ko bata yi tunanin za su yi wasa da aikinsu ba. Har da masu gadi, don ta ɗauka irinsu za su zauna ne tuƙuru su yi aiki, don su samu abin da za su rufa wa kansu asiri ba tare da sun wulaƙanta ba. Ƙarshe sun ƙare a bara, don bara tana cikin abin da ta tsana ganin musulmi na yi. Ga zallar mamakin ta sai ta ga abin da ya sa ranta masifar mamakin da takaici. Saboda ganin wani irin lafiyayyen mai gadi, ba tsoho ko gajiyayye ba ko kuma ɗan datti. Fatarsa ta ɗan kalla a fisge saboda ɗaukar idon da fatar ke yi ta zallar hasken mutum da lafiyayyar fata.
Da bata yi nuni da yana aikin wahala ba ko aikin zama cikin rana. Ɗauke kanta ta yi daga kallon gurin da yake tsayin tana ɗan yamutsa fuska. Tsaki ta kuma ja tana kuma ɗauke kai har suka isa inda direba ya fakin motar, ta ɗago tana sake kallon ko'ina a harabar gidan. Cikin mamaki da ganin 'yan sauye-sauye a gidan, tana tuna lokacin da ta bar gidan ta tafiyarta, gashi ta dawo ba don taso ba. Dan rayuwar nan ɗin yanzu gabaki ɗaya bata san ta ina za ta fara gudanar da ita ba. Sashin da gefen kakansa yake ta kalla, tana jin wani irin yanayi na mutuwar jiki da tunowar mahaifiyarta da tafi kowa kusanci da shi a cikin ahalin gidan. Ajiyar zuciya ta sauke tana waiwayowa ta kalli dad ɗinta da ke kallon ta cikin kulawa. Yana iya hasaso tunanin da take yi na kewar mahaifiyarta da ya shige ta dangane da kallon sashin na mahaifinsu. Hanyar falon nasu gidan suka nufa, jikinta na sake mutuwa da yanayi na iskar ƙasar da ke bugata wanda ke sauka lafiyayyar fatarta da zafi. Tana jin damuwar dawowar tata ƙasar saboda gabaki ɗaya ba ta jin daɗi ko wani ɗoki na dawowar ta ƙasar tata. Suna isa ƙofar babban falon, mai aikin sashin ta buɗe musu cikin tsananin girmamawa da ladabi. Tana musu barka da isowa, ta ƙarasa bayansu da sauri. Tana karɓar tura set ɗin akwatunan Laila ɗin da Nuhu ke biye da su a bayansu. Ko da suka shiga falon, kusan dukkanin iyalan gidan sun zo sun taru a falon don tarbanta da maraba da zuwanta da ya zamar musu kamar dole. Don nuna murnarsu mai ƙunshe da burika da ma'anoni da dama. Da ɗan bayyanannen mamaki take kallon su ba tare da ta tsaya tantance kowannensu ba. Ta amsa sannan da suke mata, bakunansu a washe tana amsawa kowa. Ko zama ba ta yi ba bare ta ba su cikakken lokaci ko fuskar da za su ƙarasa bayyanar da farin cikinsu da murnarsu ta dawowarta. Ta ɗan waiwaya ta kalli mai aikin da ke bayan ta tsaye da kayan akwatunanta a tsaye. Cikin yanayi na kwalisarta da rashin son hayaniyarta ta kalli mai aikin kai tsaye ta ce, "Ki biyo ni da dukkanin kayana zuwa ɗakina." Wucewa ta yi tana wani irin takun wayayyar budurwar da zama Turai ya gama kama ta. Ta bar su suna binta da kallo, suna ɓoye mamakinsu da binta da yaƙen dole. Suna jinjina wa al'amarin cikin ransu kafin ɗaya bayan ɗaya suka watse, kowa ya nufi sashinsa. Suna fatar ta huta tukunna sa sake mata sannu da zuwa yanda ya kamata. Dukkanin iyalan gidan sun yi murna da dawowarta, har dai 'yan matan gidan wato Siyama da Aishat. Wa'inda suke ganin sun samu abokiyar fasowa a gari, don kuwa suturinta da motocin da za ta rinƙa hawa ba na wasa ba ne. Tun da dadinta, tun da ma can bai tauye ta ta ko'ina ba. Rayuwa cikakkiyar 'yar masu hali take yi, musamman da ya ƙara kasancewar ita kaɗai ce 'yar tasa. A fat ɗin dadinta da ta sauka a ainihin babban ɗakin ta tun na farko, sai dai gyara da sauyin komai na ɗakin da aka yi zuwa na babbar mace mai aji da sanin 'yanci. Komai sabo, hatta AC da su kayan toilet ɗin ɗakin sai da aka sauya mata. Duk da babu abin da suka yi, amma saboda gudun samar mata da matsala, gashi dama dad ɗin ya yi aure tun da daɗewa. Ɗakinta a can upstairs yake tun kafin ta bar ƙasar. Don haka kai tsaye can ta nufa, mai aikin na biye da ita da kayanta, suna shiga ta jera akwatunan. Ta juya ta fice bayan ta ja mata ƙofar. Bata damu da ta tsaya kallon ɗakin ba saboda shigowarta yanayin ƙamshi da sanyin da ya tarbi hancinta da jikinta ya sa ta ji daidai. So ba ta tunanin za ta samu matsala da ɗakin. Don haka ta nufi sofa ta jefar da handbag ɗin hannunta tare da wayarta ta nufi toilet. Kai tsaye saboda jikinta da take jin ya mata nauyi. Saboda gajiyan tafiya da 'yan ranar da ta dake ta bayan isowarta. Wanka ta yi tare da yin sallah, tana cikin saka riga Siyama ta shigo ɗakin ɗauke da babban tire da sallama a bakinta da ya ƙi rufuwa saboda murna da farin ciki. Kallon Siyaman ta kafin ta kalli kayan hannunta, ta kuma mai da kallonta kan fuskar Siyaman kafin ta ƙarasa saka rigarta ta nufi gaban miro. Ta zauna a kan dressing chair tana cewa, "I'm not hungry fa, saboda baccin gajiyar da nake ji ba zai bari na ci abinci ba. Amma za ki iya ijiyewa a kicin, idan zan ci sai a min warming nasa." Murmushi Siyama ta yi tana ƙarasowa ta ijiye tire ɗin kan tebul tana cewa, "Ok, bari na ijiye a nan, zuwa anjima ɗin idan za ki ci sai ni da kaina ne miki warming ɗinsa. Yanzu dai babu inda zani, gurin ki na zo don na ƙagara da na zauna gaban ki ne murnar dawowarki." Ita ma ɗan ƙaƙalo murmushin ta yi tana ƙarasa shafa mayukan ta masu tsada da turaruka, ta nufi gadonta ta haye tana cewa, "Bari na yi baccin ko minti 40 ne kaina ya sake, okay?" Guri Siyama ta nema ta zauna tana cewa, "A huta lafiya." Kamar yadda ta ce ɗin ko baccin kusan awa 1.5 ta yi ta farka. Ga mamakin ta har lokacin Siyama na ɗakin. Ta nufi toilet, bata jima ba ta fito. Ta zo ta zauna tana ɗaukar wayarta ta ɗan dudduba. Duk da ta san ba lallai ta samu saƙo ko miss call ba tunda sabon layi ne da aka siyar mata ɗazun daga isowarta tun kafin ta iso gidan. Tare da Siyama suka fito suka sauko falon ƙasa, tana duba wayarta har lokacin har suka iso tsakiyar falon.
Ta nufi ƙofar fita ba tare da ta ɗago ba, don tana lura da matar dadinta da take zaune a falon cikin shiga ta alfarma. Sai ƙamshi take zubawa, ita ma tana ɗan amsa waya sama-sama. Don ita ma hankalinta na kan Lailan da ta fito cikin murnar da tana ƙoƙarin datsa wayar. Amma ta yi kamar bata ganta ba, ta fice falon saboda dadinta baya kusa. So she can't just pretend cewar tana ƙaunar matar kamar yadda ba ta tsanarta. Dad ɗinta yana part ɗin Alhaji Tsoho, wato mahaifinsu. Saboda mahaifiyarsu ta jima da rasuwa, ita ma don haka Alhaji Tsoho a ƙarƙashin kulawar 'ya'yansa yake. Duk da har yanzu da ƙarfinsa da kuma ƙarfin ra'ayinsa da baya girgiza. Sashin ta nufa kai tsaye tana ɗan runguma fararen dogayen hannuwanta saboda iskar da ke kaɗawa. Zafinsa take ji a fatarta don lokacin zafi ne, ga rana da bata ƙarasa faɗuwa ba. Zafinta ya sa iskar da ke kaɗawar zafi. Daidai shiga ƙofar falon sashen wayarta ta yi ‘yar ƙara kamar shigowar saƙo. Ta ɗaga wayar tana mai da hankalinta ga baki ɗaya gurin dubawa ba tare da ta ankara ba. Sai ji ta yi ta yi karo da mutum sakamakon hankalinta da baya kan hanyar. A yamutse ta ɗago ta kalli gaban nata saboda har da tsorata ta yi. Dan out of nowhere ta ji ta bugu da mutum. Da ɗan mamaki take kallonsa tana son ɗan tuna wannan shine waye ma a cikin gidan. Sai ta kuma ɗan sake kallonsa da mamaki don idan bata manta ba wannan shine Yayi Zubair. Shi kuwa da zallar mamaki da farin ciki yake kallonta yana murmushi. Saboda yadda take kallonsa da son tabbatarwa bata ma san me za ta ce ba. Ya sake sakin wani sanyayyen murmushi yana kawar mata da mamakinta da farin cikin ganinsa da ya bayyana akan kyakkyawar fuskar ta ya ce, "Kawai ki ce ina cikin farin cikin ganin ka, Broda Zubair." Wata 'yar dariya ce ta kufce akan bakinta a hankali cikin mamaki da sabon farin cikin ganinsa da kuma yadda zancen nasa ya bata dariya. Ta buɗe baki har lokacin da sauran murmushi a fuskarta ta ce, "Broda Zubair." Shi ma dariya ya tare da cewa, "Sorry Laila, ko da aka je ɗauko ki ina gurin wani urgent aiki da ya tasa a office. Ko da na yi ƙoƙarin kammalawa na kira Dad ya ce ai har kun iso gida tuni. Ba damuwa, na gode," ta furta tana rufe zancen firar tasu da ƙoƙarin raɓa su don samun ƙarasawa cikin falon. Har ta kai ƙofar shiga aka kasa ɗauke idanuwansa a kanta, tare da kasa hana zuciyarsa furta kowace irin magana, ya ɗan ɗaga murya a hankali cikin sigar wasa ya ce, "Ki daina sauri akan za ki gurin Alhaji Tsoho saboda tuni ya ce ya yafe, don haka ki zo ga ni sabon jini wanda yake kan lokacin komai nasa." Cak ta tsaya tare da juyowa ta kalle sa kafin ta saki murmushi a hankali tana girgiza kai. Dan zancen nasa ya bata dariya don ta san shi ɗin mutum ne mai raha da son tsokana. Da sallama ta shiga falon fuskar ta ɗauke da walwala, zuciyarta kuwa cike take da farin cikin ganin kakan nata, wanda yake mafi kusan shakuwa a gare ta a kaf cikin zuri'ar gidan. Dan kuwa shine kusan komai nata bayan mahaifinta. Ƙarasawa ta yi tana sake bayyanar da farin cikinta ta nufi kusa da dattijon tsohon da ke zaune a kan two-seater royal chair ɗin da suka ƙawata babban falon ta zauna. Tana gaida sa kai tsaye da sakakkiyar murya cikin girmamawa da tare da 'yar shagwaɓarta. Shi ma dukkanin farin cikin ganinta bai ɓoyi ba, da annashuwarsa cike da farin ciki yake amsa mata. Yana ƙara tambayar yadda ta baro mom ɗinta da kuma karatunta da ƙasar wajen. Dadinta da ke zaune a falon tare da mahaifin nasa ya kalle ta cike da ƙauna da kuma ganin shaƙuwa da ƙaunar da ke tsakaninta da kakanta ya ce, "Laila, ga wani baƙon nan a zaune kina ta shagwaɓa da sakin jiki haka a gaban mutane." Gabaki ɗaya sam ita bata ma san da akwai wani a falon ba sai da ta yi maganar. A ɗan kasalance ta ɗago kai ta ɗan kalli gefen. Alhaji Tsoho ta buɗe baki cikin 'yar girmamawa take kallonsa ta ce, "Barka da rana." Har ta juya ga ɗimbin mamakinta sai ta ji ya amsa, saboda iya sanin ta tun tana yarinya yayi Jabir baya sakewa da su, babu wani sakin fuska ko wani wasa a tsakaninsa da kaf yaran gidan. Bare ta yi tunanin zai amsa gaisuwar rainin hankalin da ta yi masa a yanzu. Kasa sakewa ta yi da wanzuwar wani a tsakanin zamanta da dad ɗinta da Alhaji Tsoho. Don haka miƙewa ta yi tana cewa, "Daddy, bara na je mu gaisa da su Umma don har yanzu ba mu samu gaisawa yadda ya kamata ba. Ɗazu ban tsaya ba saboda gajiya." "Ok Laila, Alhaji Tsoho sai na dawo fira idan ba kowa." Wata kalma Alhaji Tsohon ya yi mata da ta saka ta sakin murmushi tana ficewa daga falon don ba ta da amsar basa. Saboda zancen aure ko wani fiddo miji baya cikin ajandar ta samsam yanzu. A ɓangaren su Umman Siyama ta fara zuwa nan suka hau rawar jiki. Musamman Umman tana nan da ita saɓanin ita da duk a ƙagare take da ta koma sashin su. Ko kuma ta koma sashin Alhaji Tsoho, haka dai ta daddaure ta ɗan jima kafin ta fito. A ɓangaren Umman su Zubair ma haka ne, idan kuwa har ta fi Umman su Siyama kasa zama da murnar gani da dawowar Laila. Musamman dama ta daɗe da ta lura kamar Zubair ɗinta ya ƙyaso Laila.
Wanda tunanin hakan kawai yana saka lissafin sauyin rayuwarta hauhawa. Wani murmushin daɗi ta saki tana hango su idan har Zubairu ɗinta ya auri Laila, saboda sabuwar rayuwar jin daɗin arziki za su buɗe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ‘yan uwana mata, Mirabi Herbs kayan mata. Muna da sirrika iri daban-daban. Akwai zuma gangariya ta ni'ima. Akwai tsimi na mallaka, wato tsimin lahaula. Akwai turarukan mallaka iri daban-daban. Akwai na matsi gam wanda yake matse mace ciki da waje. Ina ‘yan matan da ƙaddara ta faɗa musu kafin su yi aure. Hajiya ki min magana kafin tarewa, in baki wani sirri na matsi wanda ake kwaɓa shi da ruwan kankana. Za ki matsi da shi da safe ki wuni da shi. Gobe ma haka ki sake yin matsi da shi. Ki je gidan aure, ki har jinin daren farkon nan ma sai kin yi. ‘Yar uwa za ki sha mamaki. Ina wanda ta ce ta yi na matsin, ta yi na matsin har ta gaji. Uwar gida ki gwada wannan, za ki bani labari. Wannan shi muke kira da sabon budurci. Akwai wanda za a ɓantara a matsa shi, akwai kuma na kwaɓawa da ruwan kankana a yi matsi da shi. Uwar gida, idan kina neman kankaro mutuncinki da darajarki a idanun maigidanki, to ki gyara gabanki domin shi ne martabarki. Amma a ce ko da yaushe idan mijinki ya zo kusantarki sai ya wuce zurf kamar ya shiga ƙofar wambai, wannan ba mutunci ba ne. Sau tari za ki ga wasu mazan suna juyawa matansu baya ba tare da sun musu wani laifin komai ba. Amma idan aka ce a ko da yaushe mijinki yana jinki a sabuwa kana kuma yana samun gamsuwa da ke 100%, to a nan za ki ga tattali gami da kulawa ta musamman. Sannan shi dai wannan matsin mai suna sabon budurci ba a samunsa a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunsa. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Ga mutanenmu na Saudiya, Amerika, France, Germany da sauran ƙasashen waje da ke faɗin duniya. Duk kuna iya samun wannan maganin a hannuna. Don haka ga masu buƙata za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.
So mai saurare, bari mu dakata nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.